أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Professor Salisu Shehu, shugaban jami'ar Al-Istiqama da ke Sumaila a nan jihar Kano. A madadina da iyalaina da kuma jami'ar mu ta Al-Istiqama, jami'a ta musulunci, muna yi wa 'yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya maraba da zuwan wannan wata mai albarka. Muna taya 'yan uwa musulmi murnar zuwan wannan wata mai albarka. Abin da ya sa muke taya musulmi murna, domin wannan wata ne da ke cike da tarin albarka da damammaki na samun rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala da gafararsa da kuma 'yantuwa daga wutar jahannama. Don haka duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya rayu ya kuma samun watan Ramadana, ya kuma ganin watan Ramadana, Allah ya masa dukkan ni'ima da falala. Don haka ya jama'ar musulmi, kada mu ɗauki wannan dama da wasa, kada kuma wato mu yi sakaci da wannan dama. Domin alal haƙiƙa abin da ya kamata mu yi izina da shi shine cewa wato duk lokacin da fa watan Ramadana ya zagayo, to mutum ya ƙara kusantar ajalinsa ne. Don haka kamata ya yi mutum ya ninninka irin ayyukan alkhairi da ya yi a watan Ramadana a shekarar da ta gabata. Kada mutum ya yi sakaci ya zan wato misali Ramadanansa na bara ya fi na bana wato misali wajen ƙoƙarinsa da dagewarsa akan ibada. Don mutum ya ƙara kusantar ajalinsa ne, wannan shine yake lizimta cewa mutum ya ƙara ninninka irin abin da ya yi na ibada da ayyukan alkhairi a wannan wata mai albarka. Kuma daga cikin wato abin da zan gabatar ga 'yan uwa musulmi na nasiha, musamman a nan a ƙasar mu Najeriya, kamar yadda aka sani, kwanan nan aka gama zaɓen shugabanni na matakai na iko daban-daban, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa 'yan majalisa wato na jiha. Don haka wannan dama ce da ya kamata mu tsaya wajen yi musu addu'a domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da su akan wannan nauyi da aka ɗora musu. Allah ya yi musu jagora, Allah ya sanya rahama da tausayi a zukatansu, domin idan suka kyautatu rayuwarmu ce za ta kyautata. Idan suka samu tasgaro, to mu ne rayuwarmu za ta samu tasgaro. Don haka mu dage wajen yi musu addu'a ta alkhairi cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su ikon yin gaskiya da riƙon amana da adalci a cikin shugabancinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.